Sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suna dai ci gaba da samun gagarumin nasarori akan 'yan ta'addan da sojojin ƙasar ta Najeriya ba su dai samu nasarar kamawa ba kuma suke nema ruwa a jallo. Shi sa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin namijin ƙoƙari da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka yi wurin kama wasu kasurguman 'yan bindiga a cikin satukan nan, waɗanda 'yan bindigan da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya har maƙudan kuɗaɗe ta sa da duk wanda ya ba da bayanai inda za a gansu ko kuma a samu nasarar cafke su, kawai sai aka ji sojojin ƙasar ta Nijar sun samu nasarar kama wa'innan 'yan ta'adda. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin wasu nasarori da sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin suka samu. Sannan kuma haka zalika dai za dai ku je da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana irin gagarumin nasarorin da suka samu a cikin wata ɗaya a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja wurin sheƙe tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma ƙwato muggan makamai gami da kuma ceto mutane akalla sama da mutum 563 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a sassan arewacin ƙasar ta Najeriya daban-daban. Ha kuma zalika dai masu sauraro muna da ya tambaya a gare ku, musamman ma da kan waɗannan kasurguman 'yan ta'addan da sojojin ƙasar ta Nijar suka samu nasarar kamawa. Shin kuna ganin wani irin hukunci ya dace da ɗauka akan waɗannan kasurguman 'yan bindiga, ko kuma a shin kuna goyon bayan da a miƙa wa rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya su, tunda dama 'yan ta'addan a yankin ƙasar ta Najeriya suka fi addaban al'umma, ko kuma a kawai kuna ganin can ƙasar ta Nijar ta yanke musu hukuncin da ya dace? Shin kuma kuna ga a kashe su ne ko kuma a kai su gidan yari? Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai sun samu gagarumin nasarar cafke kasuwar goma ɗan bindiga wadda ya kira da suna Baleri, wanda kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan yaran kasuwar goma 'yan bindiga wato Bello Turji Kacalla, waɗanda dai suka jima suna addabar yankunan arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai jihar Zamfara da Sokoto da kuma jihar Kaduna. Da kasuwar goma ɗan bindigan Bello Turji Kacalla da kuma Baleri dukansu dai 'yan ƙaramar hukumar Shinkafi ne da ke jihar ta Zamfara arewacin ƙasar ta Najeriya. Rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun jima suna neman wa'innan kasurguman 'yan bindigan ruwa a jallo, amma kuma ba su samu nasarar kama su ba, sai Allah ya ba wa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar nasara da kuma ikon cafke wa'innan kasurguman 'yan bindiga. Yayin da dai a baya kun dai yadda kasurguman 'yan bindigan suka samu nasarar cafke wato Kacalla. Ha kuma zalika dai a shekaran jiya ranar Talata kuma 'yan bindigan su ƙara samun nasarar kama kasurguman ɗan bindigan wato Baleri, yayin da dai jami'an tsaro na farautar bushiya su ne dai suka samu wannan gagarumin nasara a ranar Talata. Runduna ta musamman wadda ya kira da suna farautar bushiya su ne dai suka samu nasarar cafke Baleri da kuma tarin wasu ɗumbin magoya bayansa a garin Tankama da ke yankin Gidan Rumji a jihar Maradi dab da iyakan Nijar da Najeriya. Tabbas dai wannan gagarumi da kuma irin namijin ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka yi, abin ya zamto abin kwatance kuma kazalika ya zamto abin ayaba, sakamakon irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya sun ɗiba sama da shekaru 6 zuwa 7 suna neman wa'annan kasurguman 'yan bindigan ruwa a jallo, wato da Kacalla da kuma Baleri da Bello Turji da ɗan ƙarami da dai sauran wasu miyagun 'yan bindiga da suka jima suna addabar yankin ƙasar ta Najeriya arewacin ƙasar. Amma kuma sojojin ƙasar ta Nijar daga cikin waɗanda sojojin ƙasar ta Najeriya suke nema ruwa a jallo sun samu nasarar kama guda biyu, yayin da a satin da ya wuce suka samu nasarar kama Kacalla, a kuma ranar Talata suka samu nasarar cafke wato Baleri, wanda a yanzu haka dai dukansu dai suna can a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Baleri dai ya kasance ɗaya daga cikin miyagun 'yan bindiga da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai jihar Zamfara. Sannan ɗaya daga cikin baraden kasurguma ɗan bindigan nan ne wato Bello Turji Kacalla. Sai dai kuma haka zalika wato Kanar Muhammad Almuktar Ni'andu ya ce su ne dai suka samu nasara gurin cafke kasurguma ɗan bindigan wato Baleri, yayin da dai ya bayyana akan cewa suna nan kuma kazalika sun kafa sun ɗana za su ci gaba da ba da tsaro a yankin za su ci gaba dai da ba da tsaro a yankin ƙasashen guda biyu, wato tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Inda dai Kanar Muktar ya bayyana akan cewa ransu dai fansa ne domin kare al'umma, kuma kazalika duk da irin takun tsaka da ke tsakanin Nijar ɗin da Najeriya tun bayan da aka yi juyin mulki, wanda dai har kawo yanzu dai ba samu daidaituwa ba, sakamakon dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shine dai shugaban ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, wanda dai a baya ƙungiyar ECOWAS ɗin ta sanya wa jamhuriyar Nijar wasu takunkumai, wanda kuma a yanzu dai gwamnatin Najeriya da kuma ita karagarta ƙungiyar ECOWAS ɗin tana neman sulhu tsakaninta da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin hanyoyin da za bi a sasanta irin abubuwan da ke ci gaba da faruwa a wayannan ƙasashe da kuma sauran ƙasashe da suke wannan yankin. A kazalika dai a halin da ake ciki da yanzu dai ƙasashen Sahel na atisayen nuna ƙarfin soji a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga shida a jihar ta Kaduna. Dakarun runduna ta ɗaya da sojin Najeriya sun kashe wasu 'yan bindiga shida tare kuma da kama wasu mutum uku a wani samame na musamman da suka gudanar a ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar ta Kaduna. A cikin wata sanarwa da kwamishinan ma'aikatar tsaron cikin gida da harkokin gida ta jihar Kaduna wato Samuel Aruwan ya fitar, ya ce sojojin sun samu nasarar kakkaɓe 'yan bindigar bayan samun bayanan sirri kan ayyukan ta'addanci a yankin Galadimawa na ƙaramar hukumar Giwa. Sojojin kuma sun kwato shanu tare da miƙa su ga mutanen yankin. Daga nan da dai sojojin suka hango maharan dandalin kasuwar Galadimawa, inda aka yi musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu kafin daga bisani maharan suka arce bayan kisan mutum shida daga cikinsu, kamar yadda sanarwar ta fitar. Bayan ƙaddamar da binciken a yankin ne kuma sojojin suka kama wasu mutum uku da ake zargi da haɗa baki tare da baiwa 'yan bindigar bayanai. Sojoji sun kuma samu nasarar kwato babura biyu tare da wayoyin hannu huɗu a lokacin da suke fafata gumurzun a nan jihar ta Kaduna, wanda dai kawo yanzu dai 'yan ta'adda guda uku da aka samu nasarar cafkewa suna nan dai a hannun jami'an tsaro, su ma dai za su fuskanci fushin hukuma da kuma abubuwan da suka shuka. Tabbas rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya su ma sun ce ya zama dole su tai tsaye, duk da dai ingantattun kayan aiki ne ba su da shi, ba wai 'yan ta'addar ƙasar ta Najeriya ba ne suka fi ƙarfin su, kawai dai ana ci gaba ne da samun waɗanda suke baiwa 'yan bindiga bayanan sirri, kamar yadda gwamnan jihar Katsina wato Malam Dikko Radda ya bayyana akan cewa a wasu ɓangarorin ma dai 'yan ta'adda sun fi gwamnatin ma samun wasu bayanan sirri, amma ce cewa suna nan akan bakansu gurin kawo ƙarshen duk waɗanda suke da hannu. Ƙasashen Sahel da yana ci gaba da atisayen nuna ƙarfin soji a jamhuriyar Nijar. Ƙasashe biyar a yankin Sahel na gudanar da atisayen soji na haɗin gwiwa a yammacin jamhuriyar Nijar, wanda shine dai karo na farko da ake gudanar da irin wannan atisayen a yankin da ke fama da tashe-tashen hankula na masu ikirarin jihadi. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta Nijar ta bayar da rahoto cewa sama da sojoji 2,500 ne da ƙasashen Burkina Faso da Chadi da Mali da Nijar da kuma Togo ke ci gaba da gudanar da wannan shirin na atisayen, wanda shine a karan farko ƙasashen guda biyar da suka haɗa kawunan su suka cika fara gudanar da atisayen a jamhuriyar Nijar. Hukumomin soji a Burkina Faso da Nijar da Mali na ƙara neman goyon bayan Rasha bayan korar dakarun Faransa da ta yi musu mulkin mallaka daga ƙasar. Waɗannan ƙasashe dai sun fice ne daga ƙungiyar ECOWAS na yankin yammacin Afirka a watan Fabrairu tare da ƙulla yarjejeniyar kare juna da aka fi sani da ƙawancen ƙasashen ƙungiyar tasu ta Sahel, wanda kuma har kawo yanzu suke ci gaba da ƙara ƙarfafa hulɗa a tsakanin.